Maraba, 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 sannunku da zuwa. Kai, dama fa aka ka amarya sai an yi guda. Bari mu taya ku. To, na ce a buɗe mun fuskan amaryar tamu na gani ko? Na ga da wani kalar rashin mutunci zan tare ta, saboda na shaida mata cewa gidan mijina ni kaɗai ne a ciki ba wata.
Gaskiya ke kuma wace ce a gidan nan? Ko da yake ma ba sai kin faɗa ba, na san ko wace ce. Mu je.
Zan ga gidan uban da za a shiga da ita. Nan gidan, gidan mijina ne ni kaɗai. Don ba ta da gurbi a cikin gidan nan. Ko ku maida ta inda kuka ɗauko ta, ko kuma ku ci gaba da zama a wajen. Amma nan dai ƙwalelan kare da hantan kura. Ehe.
Na gane Bilkisu, wa'annan kishiyoyin naki 'yan awaki ne.
Ki ƙyale su, in dai fuska ce na buɗe, zan iya da su.
Sawa! Wai shi wai wa sunan wani wai na to.
Ku je kawai. Ku tafi.
Kin ga ta sallama dangi.
An ci ku tafi.
Ha, gaskiya ina
Akwai matsala.
Akwai matsala. Akwai matsala.
To ai duka ya kamata ku kawo.
Wallahi ni ce ba zan iya zama.
Ai duka ya kamata ku kawo ko ku koma da ita tunda motocin na waje.
Zuciya ai sai ku koma da ita. Sai a koma da ita, aje, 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 aje. Aje, Allah raka ta taki gona. Umma ta gaida Aisha. Allah raka ta taki gona.
To tunda ita ta ce za Ita ma fa wannan akwai ta.
ta gaida Aisha.
Bismillah. Wallahi akwai ta in gidan nan ne dan kala kala kin sha shiga.
Gidan nan ne. Je wallahi samu daidai da ke. Mun ishe ki riga da wando har da ɗan ciki. Kin dai gidan nan ne.
Wai wayannan kishiyoyi.
Yadda kika shigo da ɗan haka za ki koma.
Awaki suna tana can gida kun baro. Kwankwan. To, kin ga ɗakin amarya fa.
Sannu hamshakiya ƙwararriya 'yar kwatas. An zo an wani hakince a kan gado kamar gidan ƙanin gyatimi.
Amma dai ba ku da mutunci. Ko da yake ba ku gada ba. Kun wani shigo min ɗaki kafa dagaje dagaje, da dukkan alamu ma yau ba ku yi wanka ma ba, ɗoyi kuke yi.
Kai? Kai? Ƙazamai? Ke, saboda mu ƙannan mahaifiyarki ce, da dan da a kawo ki gidan za mu yi wanka? Saboda kawai za a kawo ki gidan sai mu kama hanya mu je mu yi wanka. Baki isa ba wallahi.
Ke.
Baki isa ba, kuma ki nutsu. Ki nutsu dan na ga kaman baki da kunya. Ki nutsu, in ba haka ba wallahi zan dake ki. Zan miki duka. Wanda ki shiga taitayinki.
Ke, ki kalle mu tsaf.
Ta.
Idan za ki shiga taitayin ki, ki shiga. Nan waje bakin rijiya ba wajen wasan makaho ba ne ba. Kuma in kina cin ƙasa ki kiyaye ta shuri hajiya yarinya. Ke, taso ma. Taso na ce. Taso. Gidan nan ma barin shi zaki. Tunda ba gidan tsoho ba ne. Mu je. Ai dama su abun kunya gaba suka bashi ba baya ba. Kuma ko ki yi haƙuri ko kar ki yi haƙuri, gidan nan sai kin bar shi. Kai kuma wuce mu tafi. Ai yau kwana na ne. Yaushe na zo gidan har da zaka zo ɗakin amarya ka kwana? Ni yaushe kai mun kwanan nawa a ɗaki? Eh? Ke kuma mu zuba ni da ke. Zan ga wanda zai yi nasara a cikin gidan nan. Na rantse da girman Allah sai kin bar min gidan nan. Dan gidan mijina ne ni kadai. Bari in faɗa maki. Kai, gadon nan ma a nan yau zan kwana. Zan ga inda za a yi yau ai kwanan amarcin a nan.
Idan baki fita min daga ɗaki ba zan yi ƙasa-ƙasa da ki.
Ƙasa-ƙasa da ni? To ni bari kafin ki ƙasa-ƙasa da ni, ni bari in yi ƙasa-ƙasan da ke. Kina ji na? Ni bari.
Wai Shema'u, me yake damun ki? Ba za ki da duka.
Wallahi ba inda zan ina ɗakin nan, wallahi ko za ku kashe ni. Wallahi ko taron dangi ku kai mun ba zan fita.